Miliyoyin musulmi daga sassa daban-daban na duniya sun hallara a ƙasar Saudiya don aikin hajjin bana. Aikin hajjin farilla ce ga mai hali aƙalla sau ɗaya a rayuwarsa. To BBC ta haɗu da wasu 'yan ƙasar Kenya su huɗu waɗanda tun wata ɗaya kenan da suka ƙudiri aniyar zuwa aikin hajjin a keke. Ga Nura Makwashi Muradin da ƙarin bayani.
We have got this opportunity to
Mun samu wannan dama ta hawa keke daga Nairobi, Kenya har zuwa Saudiya a kan lokaci domin hajjin bana.
Hajj 2019. We are riding
Mun yi tafiyar kusan kilomita 3,500. Mu huɗu ne 'yan uwa da muke tafiyar a kekuna.
Cycling and we are cycling.
Muna wannan tafiya ce don faɗakarwa kan ilimi.
So like this has taken us
Don haka mun kwashe kusan shekara muna shiri. Kusan watanni 8 ina samun horo.
We will be passing from Kenya going
Mun bi ta Kenya zuwa Moyale, daga Moyale zuwa Ethiopia, daga Ethiopia zuwa arewacin Sudan, sannan sai tashar jiragen ruwa ta Sudan. Daga tashar jiragen ruwa ta Sudan, mun ka tsallaka kan jirgin ruwa zuwa Jadda, Saudiya, ta kogin Bahar al-Aswad.
To the Red Sea. We will be covering approximately about 45
Za mu kwashe akalla kwanaki 45, kuma za mu ci kilomita 100 kulle yaumin akan keke.
A young youth here trying to push us to the hill. Let's go!
This is the reception in our first stop in Ethiopia.
Haka aka tarbe mu a yadda zangonmu na farko a Ethiopia, an yi mana kyakkyawan marhabin. Daga ƙarshe dai matafiyan keken sun kai Makka.